Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana waɗansu hanyoyi wanda zaka magance yadda zaka sa password a wayarka. So dama za ga idan wani lokacin mun je ƙirƙira password, bi ma'ana waɗansu lambobi da zamu ƙirƙira na social media, muna sa password ɗin da mu ma kanmu za ga guda ɗaya muke amfani da shi. Za ga mutum yana amfani da password ko in ce security na wayarsa, lambobi ne, misali 123456. Sannan kuma kazalika idan zai buɗe Gmail ma wannan password ɗin zai amfani da shi. Sannan kuma zai buɗe Facebook ma wannan Facebook ɗin zai amfani da shi, ko in ce wannan password ɗin zai amfani da shi. To na kawo mana wata hanya wadda zan dan baku waɗansu dabaru wanda zaka amfani da password ɗinka ba tare da an yi ma hacking ba. Sannan kuma ko da kowane kalar password ka amfani da shi, yadda zan baka labari ko zan baka bayanin yadda za a iya hacking ɗinsa da kuma lokacin da a iya hacking ɗinsa, domin ka rinka sawa dukkan abin da ka san kana amfani da shi, rinka sa masa password mai ƙarfi kenan, wanda zai kare ka daga wanda zai ma hacking ɗin Facebook ɗin naka ko kuma hacking ɗin abin da yake amfani da shi, Gmail ko kuma Twitter ko Instagram haka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon dole bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. So da farko dai za ga akwai hanyoyi kala daban-daban wanda masana kwamfuta suka fitar da su, wanda in dai kana amfani da kalar password din da kuma inda suka bayanin irin mintunan da za a iya hacking din wannan password din naka. Shi yasa na ce wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce in sanarwa dukkanin Hausawa su ma su amfani da wannan bidiyon, sannan kuma su kare dukkan wani password da suke amfani da shi na social media ko kuma na komai da suke amfani da shi na website ne ko kuma Facebook ko kuma kamar dai abin da na faɗa muku a baya kenan. So da farko za ga mutum idan yana so ya amfani da password, za ga yana amfani da, idan misali an ce kirkiri password, zai kirkira ne 123456. To idan ka amfani da irin wannan password din na irin 123456 ko kuma 2222 ko kuma 3333, irin dai normal number a jere. To kaga wannan ma na faɗi kala password kala biyu. Na farko akwai wanda yake jera 1 2 3 4 5 6 7 9, akwai wanda kuma zai amfani da shi na 2222 ko kuma 000. To inda kana amfani da irin wannan password din, wallahi kowane lokaci za a iya ma hacking din Gmail ɗinka ko kuma hacking ɗin Facebook ɗinka ko Instagram. Kai tunani wa kan ce ka sa two step verification, wanda zai yi amfani ko in ce wanda zai hacking ɗin abin da kake amfani, misali Instagram ɗin ne ko kuma Facebook ɗin ne, wannan abun ko software ko wannan application ɗin ko wannan website ɗin zai bai sauƙi na ganin cewa ya hacking ɗin wannan password ɗin, saboda ka yi amfani da wata hanya wadda wannan application ɗin zai gane shi lokaci ɗaya. Saboda idan misali za a ga idan zaka ƙirƙiri password, idan ka sa Gmail ɗin, idan zaka ƙirƙiri Gmail ka sa password ɗin, misali ka sa 1234, za ga Gmail ɗin ya ce ba su an shi wannan Gmail ɗin ba, saboda yayi sauƙi, duk wanda zai hacking ɗin zai sauƙi wajen hacking ɗin. Shi yasa suka ba da wata dama, saboda su Gmail ɗin yanzu misali su sun sa security sosai a cikin kamfanin nasu, irin Facebook ko kuma Gmail ɗin ko Instagram ɗin. Idan suka sa password mai ƙarfi, idan aka je yi ma hacking, to za a ga sun yi abu ne, akwai children, akwai mother a cikin password ko a cikin wanda suke program sun san irin waɗannan abubuwa. To yanzu misali za ga asali an ƙirƙiri mother na programming. To idan aka zo misali wanda ya zo yi ma hacking ɗin wannan password ɗin, idan ya fasa wannan mother ɗin, to dama a ƙarƙashin mother ɗin nan za a ƙirƙiri child child, irin yara haka, children children, su Facebook ko kuma Google ɗin ko kuma wannan website ɗin da ka sa wannan password ɗin, su sun ƙirƙira tun asali. Idan misali aka wanda ya zo zai ma hacking ɗin wannan abin da ka ƙirƙira account ɗinka, to idan ya fasa wannan mother ɗin, kafin ya je ya fasa children ko kuma child na farko kenan, wannan mother ɗin ta tashi. Misali idan ya kashe waccan mother ɗin, idan yana so kuma ya ƙara kashe wannan child ɗin, samu idan yana kashe child ɗin zai iya hacking ɗin password ɗinka, to wannan mother ɗin ta tashi. To za ga haka yana ta ƙoƙari yana so ya ga yayi hacking ɗin password ɗinka, amma kuma ba zai yi ba, saboda su kamfanin sun sa tsaro sosai a kamfanin su. Amma in dai ka samu waɗannan kai amfani da password ɗin naka, kai amfani da 123456, ko da a ce su sun sa wancan password ɗin, saboda kai baka sa wani password mai kwari ba, wanda yake so ya ma hacking na account ɗinka zai ma hacking lokaci ɗaya. Akwai kuma wanda ga suna amfani da number wayar su. Misali number waya Akwai wanda ma idan suka je hacking din Facebook, asali in za su yi hacking din Facebook, abin da su fara yi shine su fara zuwa su ga profile ɗinka, su ga number wayarka. Bayan sun ga number wayarka, to kawai za su yi tunani akan cewa maybe da wannan number wayar shine a password ɗinka. Kawai za su je su ta sawa. Misali, bayan sun sa username ɗinka, sai sa number wayarka, saboda dama asali ka bar number wayarka. To in suka sa duka suka ga bata bai, su cire kaza, su cire kaza, haka za su ta yi, za su ta yi. Idan suka yi sa'a, dukkan yadda ka canja asalin yadda number wayar taka take, za ga an yi ma hacking din wannan Facebook din naka. Amma me idan suka yi ƙoƙari su ga sun fasa wannan account din naka saki, sai su yi ƙoƙari su ga sun turo da wani code wanda a turo ma can number wayar ka. Hakan yake sawa sai su kirawo ka, saboda su wannan ba wani hackers bane wannan na azo ku gani, kawai na tunani ne. Sun shiga a profile ɗinka, sun yi tunani ya za su yi ma hacking ɗin Facebook ko kuma Instagram. To sun yi, sun yi, sun yi yadda za su yi dabarar basi ba, shine za su kirawo ka. Bayan sun turo ma da code ɗin, idan ka sake ka faɗa kuma wannan code ɗin, to wannan kamfanin zai ba wancan wanda ka password ɗin wannan account ɗin naka. To ya kamata a ce mun san wani irin password muke amfani da shi. Akwai wanda zai yi amfani da password, misali in zai sa password ya sa sunansa ko kuma normal suna, misali Suyudi ko kuma Ahmad ko Ibrahim ko kuma John ko kuma wani suna. Shi ma wannan idan misali duk wanda ya zo zai ma hacking din wannan password din, kamar yadda muku bayanin wannan nambobi, to shi ma lokaci ɗaya zai iya fasa ma, ba wani mintuna, ba wani kowane lokaci zai iya fasa ma account ɗinka, ya sace ma kowane irin account ne. Amma yanzu misali idan za ka yi amfani da wani kalma kenan, misali kamar a wannan hoton za ga da cyber world. Idan normal za ka amfani da sentence wajen password ɗinka, misali ka ƙirƙiri password, ka sa wani ɗan sentence, to kana sa wannan sentence ɗin, to duk wanda ya zo zai ma hacking ɗin wannan password ɗin naka zai ɗauki 3.47 minutes, bi ma'ana zai iya kaiwa wajen minti nawa kenan, ya wuce wajen minti 3 da wani abu dai. A wani minti 3 zai iya ma hacking ɗin wannan sentence ɗin da kai. Duk ga nan kamar yadda kuke gani a wannan hoton, duk ga yadda suka yi bayanin yadda zaka iya kare kanka da yadda aka sa password ɗinka da kuma yadda duk yadda kai amfani da password ɗinka da irin lokacin da za a iya hacking ɗinsa. Za ga akwai lokacin da mutum zai rubuta password, to amma password ɗin a ɗin za ga ya sa a hash ko kuma ya sa irin wani alamar dala ko wani abu haka. To in ya sa password, normal password, ya sa dala ko kuma ya sa capital, ya sa small letter kenan, to yana sawa shi kuma wannan duk wanda ya zo yin ƙoƙarin hacking din account ɗinka zai ɗauke shi tsawon awa ɗaya kafin ya ma hacking din wannan account ɗin naka, kowane irin account ne wanda yake amfani da shi. So hanyar da za ka yi amfani, ko in ce za ka kare kanka, ka sa password mai kwari wanda su asalin kamfani wanda na kirkira, wance wanda na faɗa a farko, sun kirkiri mother da kuma children duka a wani coding ɗinsu. Bayan sun kirkira, to kai ma suka baka dama ka sa wannan password ɗin. To idan ƙarfi da ƙarfe ya haɗu, duk wanda ya zo zai ma hacking ɗin, kafin ya ma hacking ɗin zai sha wahala. Shi yasa a wannan hoton za ga sun yi bayani akan cewa in dai ka sa irin wannan password ɗin, mutum ya zo zai ma hacking sai ya ɗauki shekara 700 da awa, shekara 700 da wata 5 sannan za a yi ma hacking ɗin wannan password ɗin. Password ɗin shine yanzu misali idan ka je wani website ɗin, kai hatta Gmail ma in zaka buɗe, za ga in ka sa kamar yadda na faɗa muku, in ka sa nambobin nan ko kuma ka sa normal suna, za ka san ce ba su ansa ba. Dole sai ka sa capital, sannan ka sa special character, sannan kuma ka sa number a cikin password din naka. Shine kamar yadda kuke gani a nan, za ga sun sa akwai ABC, sannan akwai star star, sannan akwai hash, akwai dollar sign, akwai G, akwai and, akwai dollar sign, akwai percentage, akwai at, sannan kuma akwai star. Ba wai dole ka amfani da irin wannan ba, sun yi ma misalai ne yadda ka iya amfani da shi. In ka amfani da irin hakan, to ba wanda ya sai ma hacking din password ɗinka. Kai ma ka sa password ɗin naka tsaro, sannan kuma su ma kamfanin Facebook ɗin ko Instagram ɗin sun sa wa wannan account ɗin naka tsaro. Misali idan zaka amfani da password, zaka iya sa misali a matsayin wannan ABC ɗin, tunda normal suna ne ko wance capital ne, zaka iya sa farkon suna ko kuma wani sunan ɗanka. Idan ka sa, sai ka amfani da special character. Special character shine star star ko kuma hash hash ko kuma at ko kuma dollar sign din ko kuma percentage ko kuma duk gasu nan, akwai point ma, akwai dot, shi ma dot duka special character ne. To zaka iya gwamatsa su, sai ka hada gaba ɗaya, sai ka creating din password. In kai creating din wannan password din, da wuya a yi ma hacking din kowane kalar password ko kuma kowane kalar account da ka buɗe. Kamfanin Facebook, za ga mutane suna ta korafi ta yaya kamfanin Facebook yake ta bari ake ta hacking din kama account din mutane. Shi kamfanin Facebook yana da matuƙar security. Saboda haka ne ma za ga idan ka shiga wani website din zaka creating din account, za ka san ce "Create account with Facebook", saboda sun yadda da security Facebook. Amma mu din ne idan muka tashi buɗe account ba ma sa password mai ƙarfi.
Sannan kuma ba ma sa waɗansu abubuwa da sharaɗɗuka da suka sa wanda za mu sa two step verification a cikin account ɗin namu. In dai muka sa wannan, insha Allah ba mu yi mana hacking ɗin account ɗin mu. Duk kowane ne, sai da an turo ma da code, mutum ya kirawo ka, kai kuma ka faɗa ma wannan code ɗin, shine zai ƙoƙari ya ga ya ƙwace ma account ɗinka. Amma kuma ko da ya ƙwace ma account ɗin naka, saboda ka sa waɗansu security, za ka yi ƙoƙari ma idan ka iya dawo da account ɗinka, saboda ka sa mai security sosai. So wannan hanya ce na ce bari in nuna mana, sannan kuma ɗan yi mana jawabi. Ya kamata a ce mun san irin password ɗin da muke amfani da shi dukkan social media mu. Hatta misali WhatsApp ma akwai security da ake sawa na two step verification, Instagram ana sawa, idan zaka buɗe wani website din ana sawa. Sannan kuma za a ga wani lokacin mutum ya bari, kamar yadda na yi bidiyo a baya, mutum ya san ya yi amfani ya creating din Gmail, amma kuma ko ina ya ga link zai shiga, sannan kuma zai sa Gmail din. To da zarar an yi hacking din wannan Gmail din nasa, dukkan wani password na Facebook, na Instagram, na waye, na yi bidiyo a baya kuma na nuna muku yadda ake ganin komai. To duk za a gansu a jere, za a iya sace ma komai da kake gani, hatta account number ka da komai. Ya kamata a ce mun san security da zamu rinka sawa. Saboda haka kada ku manta ta wani alamar subscribe, sannan ku share wannan bidiyon ga dukkanin al'umma musulmi, musamman Hausa, a dukkan inda suke a faɗin duniya, domin su amfana. Saboda haka na gode.